Rigima tsakankanin gwamnatin Najeriya da al'ummar Nijar. Amma babu rigima tsakankanin al'ummar Nijar da al'ummar Najeriya. Kuma babu rigima tsakankanin gwamnatin Nijar da al'ummar Najeriya, amma akwai rigima tsakankanin gwamnatin Nijar da gwamnatin Najeriya, amma kuma akwai rigima tsakankanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin Nijar da al'ummar Nijar. Kun gane bambancin? Ita gwamnatin Najeriya tana rigima ne da al'ummar Nijar da gwamnatin Nijar. Ita kuma gwamnatin Nijar tana rigima ne da iya gwamnatin Najeriya. Shi ma tana rigima ne akan katsalantan da gwamnatin Najeriya ta mata. Ita kuma gwamnatin Najeriya tana rigima ne da Nijar da al'ummarta. Za mu faɗi hujjoji. Ita Nijar ƙasa ɗaya ce, amma ita Najeriya ba ƙasa ɗaya ba ce. Amma sunanta Najeriya, amma ba ƙasa ɗaya ba ce. Ƙasashe ne daban-daban aƙalla guda uku, wanda kuma gaba ɗayansu zaman 'yan murna suke yi. Shi ya sanya gwamnatin Najeriya daban, al'ummar Najeriya daban. Mu kuma gwamnatin Nijar da ita da al'ummar Nijar da abu ɗaya ne. Zan yi hoshin baki. Gwamnatin Najeriya nan da shekaru 100 da suka wuce baya babu wata ƙasa sunanta Najeriya. Haka kuma babu wata ƙasa sunanta Nijar. Mai sunan amma akwai wuraren mai sunan shi. In ka ɗauko nan arewanmu, mu 'yan Nijar da 'yan Najeriya ta arewa da mu 'yan kudancin Nijar, dauloli ne gare mu na sarakuna kamar daular Borno, daular Katsina, daular Gobir, daular Ɗan Fodiyo, da daular Sanwaibara, da daular Zarmaganda da makamantansu. Waɗannan su ne dauloli, kuma al'umma ce a haɗe, gidansu ɗaya, yarensu ɗaya, ƙabilarsu ɗaya. Sai aka raba su. To daman wannan zan dawo wannan gabai. Me yake sa al'umma su haɗu su yi zaman tare ba rigima? Abu huɗu ne. Na ɗaya, addininku ya zama iri ɗaya. Na biyu, yarenku ya zama iri ɗaya. In ba a sami yarenku ba ya sha bamban, to ya sami addini ya haɗa. Na uku, al'adu su haɗa ku. Na huɗu, auratayya ta haɗa ku. Kaga waɗannan abin guda huɗu su kaɗai suke iya sa jama'a su zamna lafiya. To in muka fara da addini, shi shine tushen haɗa al'umma. Ko da addinin Kirista ne, zai iya tar da ƙabila mai yare kaza da mai yare kaza, idan suka zama masu bin Kiristanci da gaske, kuma ga suna zumunci, kuma ga suna auratayya. In wannan ya bi Kiristan da gaske, wannan ya bi Kiristan da gaske. Haka ne? To bari addinin Musulunci. Duk wanda ya bi Musulunci da gaske, za ga an samu kusantar juna da san juna. San juna za ta kawo in aure ka, ka aure ni. Amma ƙin juna zai kare na juna, zai kawo in ƙi ka, ka ƙi ni, ba zan aure ka ba, za ka aure ni ba. To idan kai lissahi, babu abu ɗaya cikin huɗun nan da ya gama kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Ba su da yare ɗaya, ba su da al'ada ɗaya, ko ba su yi auratayya ba, kuma sannan addininsu ba ɗaya ba ne. Wani zai yi mamaki ya ce mana hatta da Yarbawa irin su Ahmad Bola Tinubu Ahmad, kuma ka ce ba musulmi ba ne? Eh, yau za ka ji ba musulmi ba ne. Dalili, hujjoji ne za mu ba da, in ya isa ya kare kanshi. Waɗanda suke goyon bayan shi, in suka isa su kare kanshi, kansu, su kare mu shi. Ahmed Bola Tinubu ya ambaci kanshi musulmi.
Kuma cewa kai musulmi ne ba shi ne yake tabbatar da kai a musulunci ba, sai aikin musulunci ke tabbatar da kai a musulunci. Hujjar mu akwai wanda suka faɗi haka a gaban annabi, Allah ya ƙaryata su. Aka da muka ka mana aya ɗaya daga cikin waɗannan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Me Allah ya ce?
والله يعلم إنك لرسوله. والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
To ya isa nan dan kan mu ci lokaci. Kaga Allah ya kore imani sai ce wallahu yashhadu, Allah yana tabbatarwa innal munafiqina, waɗannan munafikan da suka ce sun yi imani da Allah da manzon shi, ƙarya suke, lakadibuna, wallahi wallahi in ji Allah ƙarya suke. A wata aya ce wa mahum bimu'minin, su ba mu'mine ba ne. Sai Allah a wani wurin yake cewa shi innama kana qaulul mu'min idza du'u ila Allah wa rasulihi.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Wa ulaika In dai mumini ne bai da wata magana, in an kira shi zuwa ga Allah da manzon shi zai ce na ji na yarda. Su ne masu cin nasara, musulmin da Allah karɓa. Amma yake cewa akwai wanda suke da'awar imani, idza fariqun minhum mu'ridun, akwai wani ɓangare daga cikin masu da'awar imani sai su bijire ma imanin. Wa idza qila ta'ala ila Allah wa rasulihi, sai su juya baya. To idan sun juya baya sai Allah ce wa ma ulaika bil mu'minina, waɗannan ba masu imani ba ne. Bari mu bar waɗannan. To Ahmed Bola Tinubu ya daga cikin wanda suka da'awar imani tare da ƴan uwan shi Yarbawa. To idan mutum ya da'awar imani ya kamata a gan shi imanin ya yi tasiri a kan shi. Mutum biyu da Alaramma muka yi da'awar imani, in gaskiya ne Allah ba zai bari ba mai wasu shekaru sai Allah ya bayyana gaskiya ta ni da shi. In mu duka ƙarya muke sai Allah gwada ƙarya muke, in kuma ɗaya ke ƙarya sai Allah gwada wani ƙarya yake. Ta kaka za a gane wani ƙarya ke ta aikin shi yau da gobe. Idan musulmi gaskiya ne, na musulunta ka musulunta, amma yare na daban yaranka daban, za a ga mun ƙulla alaƙa ta zumunci da zaman tare har da aure. Inda za ka gano haka, da bare-bari da zabarmawa yare ɗaya ne, kusa da juna suke, al'adunsu ɗaya ne. Da babarbare da alƙur'ani ba zabar mai da alƙur'ani suna aure ko ba su?
Suna auratayya.
To gaya mini, duk faɗin Kano wajen mutum miliyan 15 ce a jihar Kano, ka gaya mini mutum 3,000 wanda shi matar shi bayar biya ce aka tashi daga Kano ko ƙauyen Kano aka cika motoci aka je Legas ko Ibadan ko Shagamu, aka je gidan Yarbawa, Hausawa da rawani da shakwara da jamfa suna Hausanci suna Yarbanci, dan su musulmi ne suka ba su aure. Babu. Duk wanda kaga bai baka aure bai yarda addinin ka ba. Addini bai ba tasiri, akwai kabilanci. Na biyu, idan mutum ya yarda kai musulmi ne, kare shi musulmi ne, babu duk da jini tsakankanu. Al muslimu akhul muslim la yadlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhdhiluhu. Kullu muslimin ala al muslim haramu damuhu wa irduhu wa maluhu. Ba haka manzo Allah ya ce? Idan ka duba Yarbawa a ƙarƙashin jagorancin Ahmed Bola Tinubu lokacin da yake gwamnan jihar Legas ƙarƙashin inuwar jam'iyyar AD, sun kafa jam'iyyar, wato sun kafa gwamnati, sai suka kafa ƙungiyar OPC ta Yarbawa zalla. Wannan Bayarbe zalla ne. A cikin Yarbawa na akwai Kiristoci, akwai Musulmi. Wannan ƙungiyar tana kashe 'yan arewa. Kirista zai iya kashe ɗan arewa Kirista, musulmin Bayarbe zai iya kashe ɗan arewa musulmi, ko ba barbare ko ba haushe ko ba zabarme ko ba hilatani ko da musuluncin su Tinubu na gaskiya ne, da bai zama jagoran ƙungiyar OPC ba. A ƙarƙashin gwamnatin shi aka yi OPC, aka yi kisan gilla wa musulmin arewa a Shagamu, Aka yi kisan gilla wa musulmin arewa a Legas ba so ɗaya ba, ba su bi da wasu wurare. Ka taɓa ji an kashe Babarbare a Kano? Ka taɓa ji an kashe Bakano a Maiduguri? A Difa an taɓa kashe Bazabarme dan yana Bazabarme? Me yasa ba su kashe juna, musulunci musu tasiri? To su wancan da suka ce su musulmi, me yasa suke kashe musulmi? Kuma an yi kisan nan ƙarƙashin Bola Tinubu. Wannan yana nuna maka Bola Tinubu, ban ce sauran duk Yarbawa ba, musulmi ne da gaske ko musulmi ne mai yaudari, zindiki? Wannan ya ka haska mana muka gane zindiki ne. Sanda babban malamin mu Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah shi lulluɓe shi da rahama, ya kira mutanen arewa ya ce Bola Tinubu zindiki ne, jinin shi ya halatta, dan da izinin shi aka ma 'yan arewa musulmi kisan gilla, musulunci shi bai hana ba ya kashe musulmi, to wannan ba musulmi ba ne. Sai Bola Tinubu da ya ga ya ƙare gwamna, 'yar jam'iyyar shi tsohon ta AD, yanzu zai zamanto sanata ma ƙila ya gaza samu, domin su mutanen Legas ko mutanen shi na Yarbawa Kiristoci sun yi yawa, su kuma ya ambaci kanshi musulmi, ba za su zaɓe shi ba in ya tsaye da kandida ɗin shi. Sai ga bai da makoma, sai dai ya dawo arewa. Da haka sai raka sininnikin kariyar siyasa shi saboda kan EFCC ta tuhume shi saboda taɓar gaza da ya a Legas, saboda waɗannan kashe-kashe da ya a Legas, kaga za a tuhume shi, amma bari ya samu ta babban inuwa ya ƙara mata yadda za ku yarda da shi. A ran nan ne Tinubu bayan duk ya gama kashe musulmin arewa da mulkin ya ƙare, yanzu ya ga jam'iyyar shi ba za ta iya bashi ko sanata ba, zai zamna haka nan kuma dole za a tuhume shi. Sai ya ga babu mai farin jini a arewa irin na Janar Buhari. Yanzu he Tinubu ya ɗauko musulunci kuma zai shigo al'umma da shi. Dala da gaske yake? Siyasa ta sa ya ɗauko musulunci. Da ya zo sai ya ce ya cancanta musulmin arewacin Najeriya da musulmin Yarbawa mu mance da bambance-bambancen da ke tsakankaninmu, mu haɗa kai don mu ceto addininmu, mu nuna ma duniya Najeriya musulmi suke da ita wa ba Kiristoci ba. Yanzu ana ganin ma Kiristoci kamar suke da yawa a Najeriya ko muna kai ɗaya. Ku taimaka mu haɗa kai, ni na ka kaina da ni da jama'ata. Kai in an gaya maka za ka yarda ko baka yarda?
Dole ka yarda mana.
Domin Allah ma cewa yayi wa in janahu lis-salmi fajnah laha. Duk wani musulmin da ya zo ce maka na zo mai sulhu, sai amanda Allah ce ka karkata ka yarda ai sulhu.
Kana.
Wa tawakkal ala Allah, kuma amma ka dogara ga Allah. Wa in yuridu an yakhda'uka, idan nihin da ya zo maka yaudara ka zai yi, fa inna hasbaka Allah, Allah zai maka maganin shi. Ashe Tinubu da ya zo yaudaran musulmin arewa yayi, kuma Allah zai mana magani shi. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Tinubu da ya kawo wannan shawarar, aka ce a yi jam'iyyar maja ta gamin gambiza, aka tattara kowane mai faɗa a ji, aka taru a Saudiya bakin Darar Tauhidi, aka tattauna, aka yi jam'iyyar APC. Tinubu ya ce to shi bai da ɗan takara sai Buhari, don ku ƙara amincewa da shi.
Yaudara ce.
A lokacin da Atiku ya ce ni ina takara, in an yi convention firamare idan kace in an kada ni zan bi Buhari, amma yanzu ina neman shugabancin ƙasa. Wannan Kwankwaso ba ya ce yana nema, Tinubu ce la, ni Baba Buhari zan nemi. Tinubu ya kama aka je Lagos aka yi convention na APC, aka zaɓi Buhari, ya kada Atiku da Kwankwaso da ƙuri'u masu rinjaye sama da ƙuri'a 3,800 da 600. Kaga ba ƙaramin kaye ba ko? Yanzu kaga Tinubu ya nuna gaskiya, amma a ina ya nuna gaskiya? A siyasa, ba fa a addini ba, ba a sallah ba, ba a zamantakewa ba. Yanzu yan arewa sai suka ƙara ni
Yaudara.
da aka zo aka ce to an zaɓi Buhari shine ɗan takara, sai hukumar zaɓe ta Najeriya INEC sai ta ce to ta ba shi adadin kwanaki kaza ya ka ɗan takara, wannan mataimakin shugaban ƙasa. Sai Tinubu ya ce kanshi zai ba da.
Aka Buhari ce mishi in ka bani kanka yanzu gashi ba mu muke mulki ba, Kiristoci suka yi ta aka gama da ƙarfin mulki za a danne mu, me zai hana ka bani wani Kirista yaranka? Ya ce san bai yarda ba. Aka gama rigimar duniyar, Tinubu ya ce wallahi bai yarda ba, in ba shi ba ne hidai ta watsi. Sai malaman musulunci ana gobe, in gobe aka rana ta faɗi ba su ba da ɗan takara, ba su ba da mataimaki, to an rushe kwangire ɗinsu, an rusa majam'iyyar. Kuma Tinubu ya yi tsaye, kuma Buhari ya yi tsaye, ya ce in ya ɗauke shi ba za a yi nasara ba, amma ya haƙuri. Manya-manyan malamai suka tashi suka tarar da Tinubu wajen ƙarfe 1 na dare a gidan shi, suka yi sallama, ya ce ka bai san ganin kowa. Suka ce ku je ku ci muhim malam wane da malam wane ne. Ya ce to su shigo, ai ina girmama malamai saboda yaudara. Malaman da a yau yake wulakantawa ya ƙi jin zancen su, shine ya ce to da ya hana ganin kowa amma su su zo su gan shi. Sai suka ce mishi ya za a yi tsari ka tada tsarin, ka duba cikin yaranka ka ba mu ɗaya a cikin kiristocin yaranka, amma 2028 kai kuma sai a bar maka takara. To da ya yi haka sai ya rubuta sunan Profesa Osinbajo sai ya miƙa. Suka ce a'a, ba mu za ka miƙa ma ba, ka bari gobe in an je dandalin da ake wannan ana jawabi sai ka ɗauko takarda sai ka ba da. Idan wannan ɗan takarar shugaban ƙasa karanta sai ga Profesa Osinbajo, kaga Osinbajo zai ji daɗin kai ka ba da shi, jama'a za ta ƙara girgiza yaba maka. Sai malamai suka ba shawara, amma an ka bayar mu muka kai mishi sai za a yi Buhari ya ɗauko shi. Da haka sai aka yi haka kuma ya zo ya ba da, ya yi likimo wancan da abu share fage ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu da aka kusa zarwa takara ta kusa, sai ya kalli shugaban ƙasa Janar Buhari yana son Sanata Ahmad Lawan ya zama magajin shi, baya da goyon bayan shugaban ƙasa, sai faɗi ce bai lahiya. Kaga dole malamai su zo ganin shi. Ashe ƙarya ke. Da aka zo ganin shi ya ce shi takarar nan ma ba zai yi ba, ban da lahiya. Aka ce a ai kaga bai kamata ba, mun yi alƙawali tun 2014 ko da shi, amma an yi alƙawari da kai, yau kuma mu a ce mun tada maka alƙawali, ka bari kai takara. Sai ce to ai abin da nake gudu ni ka san so nake in huto da darajar musulunci, ni in abu duk bai shafi addini ba ban cikin shi. Kaga dole
Dole a kifa su. Kai kai.
Wanda ba gaibi bai sani ya sani. Kar ku ɗauka malaman suna da kuskure, suna da wai ganganci ba, ba ganganci ba ne. Mugu suka samu kasan to na ji wannan munafikin zamanin annabi ma an ce idan ya haɗu da jama'a in ya zance sai sun karɓa.
Ƙwarai.
Wa in yaqulu tasma'a li qawlihim. Ha annabi in suka yi zance kafin Allah ya fahimci zance saboda daɗin magana.
مردوا على النفاق لا تعلمون.
To dan wani malamin sunna ko malamin ɗariƙa ya karɓi zancen tudu kai mamaki. Ya goge maraddu alal nifaqi, ya ƙware da munaficin har yadda la ta'lamu ba ku iya sanin su. Allahu alai alamu, Allah ne kada ya san su.
نحن نعلمهم.
Allah ce mu ne muka san su. Ba manzon Allah ba ne akwai wani mai karantarwa da iya bayani da ya kai annabi Muhammad? Akwai wasu mutane da suka samu wayewa kai da civilization irin na sahabbai? Amma Allah ya ce ma sahabbai an huta yaƙi, munafikai sun ƙi huta, sahabbai da annabi suna jin zahi. Allah ce kar ku damu, law kharaju fikum ma za bikum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghuna alfitnata wa fikum sama'una lahum. Rishin hutar su ya zama alheri, da sun hutan ma ba abin da za su ƙara muku, rauni ma za su ƙara muku, ƙarshen ta nasarar ma da ba kun yi ba, kuma za su yi ta yawo suna yaɗa rabuwar kai da fitinoni a tsakankaninku. Kun fahimta ko? Sai ya Allah ce wa fikum, a cikin ku wannan suna gaban annabi, sama'un lahu, akwai da saurari abin da suke faɗa kuma su yarda. Raba sai yayi alheri. Idan a zamanin annabi ma akwai munafikan da in suka yi zance wallahi sai mumini ya ɗauka gaskiya ne. To ina ga zamanin mu yanzu dan malamai sun ɗauka gaskiya ne. Mutane suna ta zage su wai ku kama wannan bala'i. Wa ya gaya maka bala'i ne aka maka? In bala'in ne to cin mu ne yayi tare, he mu zo mu nemi hanyar gyara. Amma kar ka zagi malaman ka dan kai kana mahaukaci, dama haka yake so kai. Kar ka ki malaman ka dan kai kana mahaukaci, haka so yake kai haka dama. Yanzu Tinubu sai ce shi gaskiya sai in an bar shi ya ɗauki ɗan arewa Wannan mataimaki, amma sai musulmi. Shi a matsayin shi na musulmi gaskiya bai tahiya da arni. Kaji musulmi ko?
Subhanallah.
Za ka ce to an yarda, sai ya ɗauko Kashim Shettima, saboda ya ɗauko shi don ya san jihar Borno tana da ƙuri'ar APC mai yawa, za su rufa mushi baya. Yawwa, da ya ɗauko shi sai aka ce Muslim Muslim ticket. Yana yawo yana Muslim Muslim ticket. Wannan masu tsoron Allah ne. Shi za ka ga Sheikh Sani ya jingira ya ce Muslim Muslim ticket. Kar ka bashi, kar ka zage shi, bashi uzuri, saboda a lokacin abin da ya gani shi iya fahimta shi gaskiya ne. Domin wa ma kunna lil ghaibi hafizin.
Haka.
Tinubu bai nuna ba wani abu sai ranar da aka rantsar da shi ya tabbata Buhari ya sabka ya hau. Sai ya ce to na janye tallafin mai.
Bala'i na
A nan fa bai naɗa ba gwamnati, babu wannan majalisa ba ta kama ba aiki, ba wani jami'i, shi kaɗai aka rantsar da ya fara aikin bala'i, aikin da kuma shi ne a 2014 ya yi rubutun da ba a taɓa bai, ya ce in ana so Najeriya ta tsiyace, ta shiga talauci, ta shiga yunwa, ai ta kashe miliyoyin jama'a, a cire tallafin mai. Sai da ya karanci abin ya yi bayani sak, ya san bala'in da zai zo, shi yana zawa ya cire shi.
Inna lillahi.
Kaga yana son wancan abin da ya sani, yana son ya afko gidan ko. Daga nan bala'i ya fara ma 'yan Najeriya, mai daga 160 sai gashi 900. Aka ci gaba. Yanzu kuma da ya zo kawo gwamnati, duk wani mutum mai mahimmanci a arewa wanda yana da kishin al'umma shi ko yana da kishin addinin shi, sai ya ƙi ɗauko shi. Sai ya ɗauko 'yan arewa, 'yan jari hujja bara gurbi, wanda ba su taɓa amfanin kowa ba. Domin in ka kalli cabinet ɗin Tinubu da suke tarihi suka zagaye shi, to babu wani mutum da za ka faɗa alherin shi. Misali za ni baku ministan harkokin wajen Najeriya ɗaya, Abdulaziz Abdulaziz biyu, Nuhu Ribadu uku, ministocin tsaro huɗu biyar, ministan yaɗa labarai da sauransu. In ka kalle su kowanne, billahi lazi, daga ɗan kasuwa wanda abin da ya ƙware ya mai da ₦100 ta zama ₦1000, duk inda ₦100 za ta zama 2000, ko ba alheri ba ne, dan shi ya sani. Bai san ba wani abin da wannan. Daga nan sai mutanen da wai wa san ma wane wa ya san wani Nuhu Ribadu, Obasanjo ne fa ya ɗauko shi ya shugaban kuma EFCC yake kame da shi na 'yan adawa shi. Shi ne aikin huɗu ma Najeriya, kaman 'yan adawa siyasa shi. In za ka yi wani abu na kirki za ka nuna isa, sai ya tura maka shi, sai ya sakan maka shi, ya saki karen shi. Yanzu shi ne yau aka ba National Security Advisor. Duk ciku-cikun da ake yi ya sani, saboda ba arewa ce a gaban shi, duke ce a gaban shi. Shi wannan ministan harkokin wajen Najeriya, na san shi sama da shekara 40, tun yana makaranta. Billahi ladhi, taɓargazar da yake yi, kai ma ka ce maka wannan mutumin za a bashi ko masinja na local government, to local government din ta lalace ƙwarai. Wanda suke tuna suna tuni kai cikinsu waɗannan da nake gaya maka, wallahi akwai wanda muka ƙwaci uban shi a hannun shi saboda kuɗi. Ba zan faɗi kowane ne shi, in ya ji ya sani. In baka san mu bai, mu ne wannan da aka kira uban kai kuka, muka zo muka ƙwace shi, ka shaƙe shi yana a taimaka mishi. Wallahi shi da su ne ya naɗa. Cikinsu akwai wannan. Tinubu da ya zo sai ya ɗauko hafsan hafsoshin Najeriya, sai ya ɗauko ɗan minority ɗin ƙabila, ƙabila da ta fi kowa rigima da musulmi. Shi wa musulmi suka zaɓe shi, musulmin arewa, Sokoto, Kebbi, Neja, Zamfara, Kano, Jigawa, wannan Kaduna, Borno, Yobe, Adamawa, Taraba, Nasarawa, su suka zaɓe shi ko.
To kuma sai ya ɗauko ɗan minority ɗin ƙabila, ɗan ƙabilar Katafawa, sai ya sa hafsan hafsoshin Najeriya. Ba yadda za a yi wani soja ya wani activity sai da izinin wancan. Shi kuma wancan ƙabila shi duka duka a duniya ba ta wuce ba mutum dubu miliyan 6 ba a duniya. Ba su kai miliyan 6. Kuma su ne tun 1986 aka yi rigimar Zonkwa da su, aka yi rigimar Zangon Kataf, aka yi rigimar Kafancan, aka yi rigimar Kwai, aka yi rigimar Lere. Duk wannan garuruwan su ne, kuma iya garuruwan nasu kenan. Janar Babangida da ya kawa kwamitin binciken wanda suka haddasa rigimai, ƙarshe sai aka binciko Janar Zamanin Lokoja, janar na soja, shi yake gaba kan haddasa kisan musulmi a Kafancan da sauran wurare. Sai aka ɗauko kuma suka sanya hanyar da take ratsawa daga unguwar Bawa ta zarce ta je samun ta je wannan ta je Kafancan, ta wuce ta je Jos, wata ta wuce ta tafi Kwai, ta wuce ta shiga kudancin Najeriya har zuwa su Lafiya, zuwa su Makodi. Wannan babban hanya kaga mutu da sun ce ko, to sai suka tare wannan hanyar, suka sa checking point, road block. Wannan bariyar ya fi guda 20. In an zo kasan da ake leƙawa, wanda ya kama da musulmi a yanka shi. Musulmi bai bin hanya. Daman da su da 'yan ƙabilar Biran su ne duk in ka ji duk wani rigimar da kake ji da Kirista da musulmi kake jin ta ana yaɗa ta a wannan Afirka ta Yamma, waɗannan ƙabilun guda biyu ne. Sai ɗauko ɗan wannan ƙabila suke jin haushin musulmi, sai sa shi ne babban soja. Kaka zai ba musulmin da ya suke yake haushin su tsaro? Wai wani saka yake ce a Sakkwato ya girma, mahaukacin banza, mahaukacin wohi. Idan ya girma a Sakkwato wani tsiya ne. Wanda ya kashe Sardauna a Kaduna ya girma.
To.
Kuma a gidan Sardaunan ya rufa mashi asiri, shi ya jawo shi ya mai da shi wata tsiya, kuma shi ya halbe Sardauna. Ya wani abin mamaki ne yanzu ɗan Najeriya kai ya kamata baka huɗu wannan wanda ya kashe Sardauna na gaban goshin shi ne, da yake ba addininsu ba ɗaya, ba yarensu ba ɗaya, ba ɗabi'unsu ɗaya ba, ba su haɗa auratayya da su ba, shi ya kashe Sardauna. Kuma su suka kashe Tafawa Balewa, kuma su suka kashe Mai Malari, su suka kashe wannan Laftana Kanar Form, sai da aka kashe mutum 23, daga ciki har da gwamnan yamma a cikin Tola. Yanzu abin da nake nesa na ɗauko wannan tarihin, Tinubu da ya zo sai ya haka, sai ya saka ma arewa ƙarin rashin tsaro, kuma aka ƙi yin maganin shi. Sai ka ji an ce an tura jirage, an tura sojoji da kayan yaƙi, sai dai su kashe farar hula wurin, ba su kashe 'yan ta'adda wurin. In ka ji an kashe wani ɗan ta'adda ma an gwada shi, to ɗan ta'adda saranda ya so ya yi ya tona asiri, sai a ƙare da shi. Yanzu da suka ce a zo a yi maganin Bello Turji, an kama Bello Turji. Yanzu gagara gwamnatin Najeriya. Amma da suka tado jirgin sama a bara, sai suka je suka sami 'yan maulidi suka jefa musu bam. Jirgin sama ne marin matuƙi, wai suka ce sun ɗauka 'yan ta'adda ne. Kaga kenan su janarorin Najeriya ba su ma iya bambance ɗan ta'adda ba da farar hula. Kuma jiya sai ga jirgin sama ya kai hari a ƙauyen Silami, local government, jihar Sokoto, ya kashe mutum 10 a faɗa su ya rauna mutum 10. Wai suka ce kuskure ne aka yi, wai Lakurawa yake nema.
Allah.
Lakurawan da Faransa ne da Tinubu suka kasu, ya za su neme su?
Ka na.
Amma dai da yake 'yan Silami su ake nema, su ne Lakurawan Tinubu. Lakurawa ka aiki za su ma Faransa. To jama'a, yanzu ya nuna Tinubu da shi da 'yan arewacin Najeriya akwai ƙamna? To idan Tinubu bai ƙaunaci 'yan arewacin Najeriya da suke ƙasa ɗaya, wanda aka yi kirarin one nation, one destiny, one nation, ta ƙaƙa zai ƙaunaci 'yan Nijar da suke wajen Najeriya? Haushin da 'yan Najeriya suke bashi shine 'yan Nijar suke bashi. Duk mai hankali ya sani, masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne, masoyin masoyinka masoyinka ne.
Sai zaman to Tinubu yana ƙiyayya da Arewa, Faransa tana ƙiyayya da Arewa, mu kuma 'yan Nijar uwa ɗaya ne mu da 'yan Arewa, uba ɗaya, ƙabila ɗaya ce aka raba. Da Allah, da Faransa da Tinubu maƙiyanmu ne? Ne mamaki don Tinubu ya ce ya shirya yadda za a kama na bala'i. Kafin ya kama na, bai kama ba 'yan uwanmu na Maiduguri, bai kama 'yan uwanmu na Yobe ba, bai kama 'yan uwanmu na Katsina ba, bai kama 'yan uwanmu na wannan ba, na Zamfara ba, bai kama 'yan uwanmu na Sokoto ba, bai kama 'yan uwanmu na Kebbi ba. To su ma ya saka su cikin yunwa da bala'i, ga ana kashe su, yaƙi maganin abin, ana so a rage adadinsu. Kuma yanzu in sun matsu Nijar za su zo. To a bari a lalata Nijar ɗin ma duka su zamanto dukansu ana so da Nijar ɗin da arewacin Najeriya su zama gawa. Idan aka ce misali daga Illela an harbo bindiga ta samu Kwanni, a ina za a yi kukan makokin? A Illela, saboda wani ɗan shi ya mutu, wani uban shi ya mutu, wata mijinta ya mutu, wani ubanta ya mutu. Idan daga Kwanni aka halba bindiga ta je Gwadabawa ko Illela, a ina za a yi makokin? Za a yi shi a Ille, za a yi shi a Kwanni ko a Galmi ko a Malbaza. Idan daga Mata Mai aka halba bindiga ta faɗa Daura, ina ne zaman makokin? Magariya da Mata Mai. In daga Daura aka ta zo Magariya, ina za a yi zaman makokin? A Daura ko? To Tinubu wa ya rasa nashi? Daman ya kashe ku a Legas, dan ya zo ƙarasa ku a nan, ya gama ku da yan ku ƙarasa juna, ba nan ne ba ne mishi daɗi sauƙi. Haka ne? Kaga Tinubu bai asara ba. To kuma Makaron shi ya asara? Tunda daman bai son wannan al'umma saboda addinin ta da al'adunta sun saba ma na demokuraɗiyya. To wannan shine haskawar da muke so mu yi bayani. Na farko, muna so ku gane, kar ku ɗauki malaman Najeriya da aka ce su suka yi Muslim Muslim ticket, kamar da kuke ji 'yan TikTok suna zagin su. Malaman Najeriya ba saboda Tinubu ya ba su kuɗi ba ne suka zaɓi Tinubu. Wallahi saboda yaudarar addini, ci da addini da yi. Domin inda malaman Najeriya suna son kuɗi, kai ya kamata ku zama masu hankali wayayyu. Da Allah, lokacin da kake ɗan shekara 40 kai son kuɗi ko lokacin da kake ɗan shekara 65? Eh? A wani lokaci ka burge mata? A wani lokaci ka yi kwaɗan matan? A wani lokaci za ka cinye kaza ɗaya zama ɗaya ka ɗora five alive ka yi gyatsa ka saka inda dare maka? A lokacin nan ba su nemi kuɗi ba, sai yanzu da sun tsufa, sai in za su tafiya an tallaba su.
Kai, bai wa.
Lokacin Goodluck Jonathan, da su Malam Yakubu suna son kuɗi, suka ce ba mu ko dala nawa ce, ba zaɓen ka ba za mu shu za mu ba za mu tallata Buhari ba, da ya ba su. Amma ba su karɓa ba, sai da ya kai a gidajensu sai an taimaka a musu cefane. Amma ga inda za a ba da kuɗi ba su karɓa ba. Da ake wani tallar Tinubu ya ba su kuɗi, kai maƙiyin kai ke baka wasu kuɗi isassu. Yanzu wannan maƙiyansu ne, fitsararru 'yan arewa da ba su san ciwon kansu ba, su ne suke zagin su, kamar yadda daman shi manufar Tinubun a zagi malamai, a zagi sarakuna, mu zagi dattawanmu, kuma mu zagi ɗan Nijar zagi ɗan Najeriya, ɗan Najeriya zagi ɗan Nijar. Mu wulakantar da kanmu, mu ci kanmu da kanmu, yayi dariya aikin shi na OPC yayi. Su kuma Amerika da Faransa abin da suke guri shekara 60, saboda shi aka kashe Sardauna, saboda shi aka kashe Murtala, saboda shi aka kashe Tafawa Balewa, saboda shi Sarkin Daura, Allah ji kanshi, Muhammadu Bashir, bai Yamai, bai Rasha, yana neman ya za a yi a kare arewacin Najeriya kar ta wulakanta. Yau kawai a sami yan jari hujja su ce to duk wannan abin da waɗannan dattawa masu albarka, su Janar Hassan Usman Katsina, su Babangida, su Janar wannan Abacha suka yi ta yi da sauran janarori da ba sai na ambaci sunansu ba, irin su Janar Ali Gusau, suka yi ƙoƙari suka yi. Duk yanzu wani ya zo ya sarar da wannan abin kyauta da sunan demokuraɗiyya, a yi kace-kace da arewa, a daina kasuwanci, a daina noma, mutanen mu su mutu, balma inda ake tamanin in sun matsu za su yi gudun hijira su ma a kai musu hari. Ya ɗauko Lakurawa, wai Lakurawa, wai ana cewa 'yan Mali, wa ga maka 'yan Mali ne?
'Yan iskan da Faransa take, wanda wannan ƙungiyar Red Cross take ɗauko mata ne daga Afirka ta Kudu, daga Sudan ta Kudu, daga Eritrea, waɗannan shaggu marasa uwaye da suka rena, 'yan tahiya Turai a samu kuɗi ko a hallaka a ruwa, su ne ake ba su, a ba su kokin su shaƙa, a ba su daloli. Daman su suka sani, su suke nema, sai a ba su bindiga a ce ku je ku yi iskanci. Su ne Lakurawan da aka ce an kawo, ba 'yan Nijar ba ne, ba 'yan Najeriya ba ne, ba 'yan Mali ba ne, ba 'yan Burkina ba ne, bara gurbi ne. In ma kaga ɗan wannan ƙasar ya shiga, to irin su ne bara gurbin cikin su ne. Yanzu jama'an Najeriya, muna so ku hankalta. Tinubu, billahi allazi la ilaha illa huwa, maƙiyinku ne. Amanar da kuka bashi ya ci amanar ku. Babu wani maganar wai wani shiru ko wai wani magana, ku ci gaba da addu'o'i da Allah ya isa. Idan wani mutum ya ce muku ai ba a ma shugaba hoto na hoto, ka shi, ka ƙyale shi. Allah ta ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Sai ce ni fa in tanaza'tum fi shay'in.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Tsayanan kai, tsayanan, tsayanan. Allah ta yayi kuma Allah da'a, kuma manzon Allah da'a da shugabanninku. Amma ya ce fa in tanaza'tum, ana tunazi da Allah? Abai ana tunazi da manzon Allah?
Kalla.
Da ulul amri da wasu jama'a ake tuna. Yace idan kun samu jayayya, saɓani tsakankaninku, yanzu ba wurin ulul amri za a kowa ba, a kama zancen ulul amri tunda kila jayayya da su ne. Farduhu ila Allah wa rasulihi. Na gaba, a yaƙin Hunain, bayan Fatahul Makka an je Hunain aka samu ganimar da ba taɓa samu ba. An samu raƙuma masu yawa. Wurin rabon ganima sai Allah ya manzo Allah ɗauki ganimar nan ya ta miƙa ma mutanen Makka. Mutanen Madina sai suka koma gehe suka ce to Muhammadu alamun lokaci yayi zai bar mai koma garin su, kaga ya fifita yan garin su akan mu. Me suke yi? Abin da ya dame su ne suke bayyana ko? Sai suka ce mu je mu same shi. Akwai shugaban da ya kai annabi?
Babu.
Suka same shi sai gaya mishi damuwarsu. Ai ka gaya ma shugaba damuwarka, ai ba raina shi ba ne, ba wulaƙanta shi ba ne. Domin ai Allah ta la da'ata li makhluqin fi masjid khaliq, ba haka ba Allah wadi ko? To da suka ce manzo Allah, mu wannan abu ba mu gane ba, ganiman nan an yi kaza an yi kaza. Manzo Allah bayan sun haɗu kokensu kamar da 'yan zanga-zanga suke zuwa su faɗi kokensu a fadar da suke yi ko? Me ya kamata a yi? Jami'in hukuma ko gwamnan jiha ne in jiha ne ko shugaban ƙasa ko wani minista ya fito ya musu jawabi, kwantar musu da hankali. Haka ne? Sai manzo Allah ma mutanen Madina kwantar musu da hankali. Bayan ya musu bayani dogo ya ce musu yanzu da Allah da wanda ya tafi da annabi garinsu da wanda ya tafi da raƙumi garinsu, wane ne tafi da alheri? Sai suka gano ashe ba ƙiyayya ba ce ba wani. A yanzu kaga an musu bayanin da sun gamsu. To shi ya saurari talakawa suka gaya mishi matsalar su, ya musu bayanin da za su gamsu. An yi haka? Kawai sai ka ce a ka talaka ce komi sai dai su bari 2007 da 27. Ya gaya maka yana a 2027? Ya ai duk wannan kashe-kashen da yake shirin 2027 ne yake. Duk da'ar da yake ma turawa na yamma dan ya su bar shi ya ci karen shi 2027 ne, ya ci zaɓe da ƙarfi, ya yi kashe wanda ya ce bai yarda ba, ya kuma sha lafiya. Kai kake tamanin 2027 ya kai har ku yi wani zaɓen da za a darajanta zaɓen ku, ran kuma ba a darajanta shi ba, ya ƙuri'a da ku tsakankanin ranka da ƙuri'a kauce ta yi daraja. Kai da aka maida ka baka iya cin tuwo sau uku a rana, kai da ƙuri'a ka za ta daraja? Da kana da daraja tuwo za a baka kafin ƙuri'a, dan ka fi ƙuri'a daraja. Haka ne? Kaga shi aikin banza ne. Ku bar zancen 2027. Mu'adh bin Jabal, manzon Allah ya tura shi radiyallahu anhu Yaman, ya ce in ka je ka fara kiransu kan tauhidi, sannan in sun yarda ka kira su kan sallah, ka kira su kan zakka.
Radiyallahu anhu.
A wurin zakka ya ce ka kiyayi Dukiyoyinsu mafiya tsada. Wurin karɓar da ka karɓi dukiyar ta yi kowace tsada. Sai ce ka yi tsoron addu'ar wanda aka zalunce shi. Ashe ana ma shugaba addu'a in ya zalunci. Tunda har gashi wakilin manzo Allah aka ce yi tsoron addu'ar wanda aka zalunce shi. Ba ta da shamaki. Manzo Allah ya ce mishi kar kai dan kasa maka addu'a. Da ba sa addu'a manzo Allah bai karanta da shi haka. Kai ka ce idan kai addu'a kan shugaba ka mishi tawaye, wa ga maka? Da kwai hujjoji da yawa. Waɗannan mutane ‘yan murɗe ma al'umma musulmi kai wuya ne, su maida su kawai ƙarƙashin demokuraɗiyya, a danne su, a hana musu magana kan addininsu, kan al'adunsu. Domin da 'yan demokuraɗiyya ɗin nan da addini suke, he mu bi su koya suka yi. Amma ka gane ba addini suke ba. Tun da Bola Tinubu ya gama yaudarar mutane, ka taɓa yi zancen addini? Tun da ya gama yaudarar mutane ya samu wannan, ka taɓa ji ya fifita addini? Malamai sun same shi da larura arewacin Najeriya, bai saurare su ba, domin inda ya saurare su da ya gyara ta. Malamai sun same shi da larurar yunwa, da larurar tsaro, da larurar.